بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya tabbata ga Allah madaukin sarki da ya kaddara haduwarmu da ku a wannan makaranta mai albarka ta Ibn Abbas ko a wannan gari na Kwaya, Kwaya ko Koyam, Kwaya ko Kwaya Kwasar a jihar Borno, Najeriya. Lalle kam nima ina cike da farin ciki ƙwarai da gaske dangane da haɗuwa da wannan fuskoki masu albarka, iyayena mata, wanda na san da yawa muna tare da ku a kafafen yada labarai na zamani, karatuttuka da ake sawa dare da rana. Da yawan ku na san abin da ya kawo ku ƙauna ce ta kawo ku da sha'awar ku ƙaru a addinin ku. So ni ma kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, ba ku fi ni farin ciki ba dangane da wannan gamuwa da muka yi a wannan rana ta 11 ga watan Ramadan, shekara ta 1440 hijira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine ya dace da 16 ga watan 5 shekara ta 2019 a lissafin yan albashi. Insha Allah ta'ala, tunda na ga mafi rinjayen wanda muka haɗu da su iyayena ne mata, na zaɓi mu tattauna da ku akan abin da ya shafi rayuwarku a duniya gaba ɗaya, rayuwar mace kafin ta yi aure, rayuwar mace bayan ta yi aure a gidanta. Menene yake jefa mace cikin kunci da wahala yayin da ta yi aure? Kowace yau burinku shine Allah ya sa lokaci ya zo mata ta samu miji na ƙwarai da za ta yi aure ta samu kwanciyar hankali. Wanda suka yi auren a cikin ku, burinsu Allah ya ba su nutsuwa da kwanciyar hankali a auratayyansu. Wanda auren su ya mutu su ma haka. Waɗanda mazajen suka mutu, dattawa a cikin ku, suna burin su samu kyakkyawan cikawa a matsayinsu na mata. Allah madaukin sarki ya musu rahama su samu gidan aljanna. Iyayena mata, ku sani cewa addinin Musulunci addini ne wanda yake ya gina akan ka'idoji da dokoki. Duk lokacin da mutum baya bin dokar abu, to zai sha wahala. Ko a nan duniya ne, an kafa doka baka bi ba, to kana cikin tashin hankali. Ku yi ƙoƙari ku saurari waɗannan ƙa'idoji da waɗannan dokoki da Allah maɗaukin sarki ya shimfiɗa muku don ku samu rayuwa mai daɗi. Kenan a cikin wa'azin da zan yi yau, zan yi ƙoƙarin na ɗora ku a hanyar da za ku samu rayuwa mai daɗi, rayuwa mai kwanciyar hankali, rayuwa ta natsuwa, amma idan an bi dokoki da Allah ya shimfiɗa. Allah ya sanya dokoki da ƙa'idoji da za a bi su don kada a samu ashiqaq alal usra, rabuwar kai da wato yaɗuwar fitina da rashin jituwa a cikin iyali. Daga cikin abubuwa waɗanda suke jawo mana rashin kwanciyar hankali a gidajenmu akwai jahilci. Jahilci, duk gidan da aka gina shi akan jahilci to za a sha wahala. Duk matar da take so ta samu hutu a rayuwarta, to ta ginu akan ilimi, ta rinka zuwa makaranta, kuma 'ya'yanta su rinka zuwa makaranta. Duk gidan da yake akwai ilimi, to za ku ga akwai abin da Bature yake cewa sanity, wato akwai tsafta, akwai tsarki. Amma matuƙar kuka bari za ku rayu akan jahilci, to za ku sha wahala. Karki yadda ki zauna a gidan mijinki ba kya zuwa makaranta, ko ta islamiyya ce, ko kusa da gidanku, ko nesa da gidanku. Ki je inda za ki ƙaru ki san Allah.
Ba yanda za a yi ki rayuwa mai daɗi alhali baki san Allah ba. Zama cikin jahilci shine yake rushe iyali, shine yake zar'ul hiqd, ya shuka ƙiyayya, kiga ana ta fushi, ana ƙin juna, kina kishi kamar za ki ƙone saboda kishi, kina baƙin ciki a ranki, ba ki da nutsuwa, ba ki da kwanciyar hankali, damuwa ta miki yawa. Bayan wannan ga albaghdha, yawan fushi. Wannan idan ya sabbaba wani abu, to zai sabbaba miki rashin kwanciyar hankali a cikin rayuwarki. To kuma ba a so ki ainihin wato fada cikin ruɗu. Akwai abin da mutane malamai suke cewa alwiqaya khairun min al-ilaj, prevention is better than cure. A kiyaye abu kar a fada cikin ciwo shi yafi akan sai an fada cikin kiwon aje a nemi ciwon, aje a nemi magani. Shine alwiqaya khairun min al-ilaj, prevention is better than cure. Mutum ya preventing kansa, ka bi hanyoyin da zaka kare kanka daga fadawa cikin tashin hankali a rayuwarka, yafi sai kin fada tsundum cikin rikici na gida, rikici da kishiya, rikici da surukarki mahaifiyar mijinki, rikici da surukinki baban mijinki, rikici da ƙannen miji a cikin gida, rikici da yayyen miji, rikici da abokiyar zama. Sai kin fada ki zo ki shiga wayyo Allah kin shiga uku. Kuma a lokacin da yau malayan fa'un nadamu. Duka za mu tattauna akan waɗannan abubuwa. Na farko, kowane gida a cikin gidajenku ya zama wajibi ya zama ya himmatu da aƙida. Ku gina akan aƙida, bautawa Allah shi shi kaɗai ba tare da haɗa shi da wani wato wajen bauta ba. Abu na biyu, at-tamassuk bil kitabi was sunna. Wajibi ne mai riko da Alƙur'ani da sunna, a watsar da shirka, a watsar da bid'a, a yi riko da gaskiya. Jama'a, iyayena mata, ba boka ba kayansa, ba shirka ba kayanta, ba raɓe-raɓe, ba neman sa'a gidan malam wani, ba zuwa gidan wance tana ainihin wato dube-dube, tana leƙe-leƙe. Ki tawakkali ga Allah, ki yadda Allah shi yake bayarwa, ki yadda Allah shi yake hanawa, ki yadda Allah shi yake ɗaukakawa, ki yadda Allah shi yake ƙasƙantarwa, ki yadda Allah shi ne yake da komai. Qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Abin da yafi komai muhimmanci a rayuwar 'ya mace, tunda duk inda mace ta kai aka haife ta ta girma, abin da za ta sa a gaba shine aure. Ba ku da abu na farko da kuke farawa a rayuwarku irin aure. To kuma a nan auren kuke rubtawa. Duk yarinyar da bata samu husnul ikhtiyar ba, kyakkyawan zaɓi, ta kuskura ta faɗa hannun wani ko azzalimi ko jahili ko mara addini ko ɗan duniya ko wanda yake yana kan wata aƙida mara kyau, kika kuskura kika faɗa a hannunsa, to abinda Bature yake cewa wato a ce miki sorry kawai, rayuwarki ba ki ji daɗi ba. Kar ki manta na ce miki ina so in gaya miki abinda za ki samu rayuwa mai daɗi. Wallahi dukkanmu nan gaba ɗaya ba ma son rayuwa ta kunci, ba ma son rayuwa ta ɓacin rai, ba ma son rayuwa ta wayyo Allah na shiga uku, kamar irin yadda ake ciki a yau. Ki tara mutum 100 ki ce waye yake jin daɗi, ba wacce za ta iya ce miki tana jin daɗi. Daga wancan ciwon, daga wannan matsala, larura da ƙannen miji, faɗa da uwar miji, faɗa da shi kansa mijin, an kuskura an yi aure, ba shi da tausayi, ba shi da jin ƙai, ya ɓata miki rai, ya zage ki, ya zagi iyayenki, ya zagi ma duk wani sababi ma da ya haɗa ki da shi ma sai ya zaga, ya ci mutuncinki, ga 'ya'ya kuma ya tara miki barkatai. Kina fita daga gidansa sai dai ki ƙare akan soya ƙosai ko kuma gasa masara a bakin titi, ba ke ba aure. Ya gama da ke saboda baki zaɓi mai kyau ba. Kenan abu na farko da nake so na gaya muku, lallai ku zaɓi miji, Lallai iyaye ku zaɓa wa 'yarku miji, kada a yi gaggawa a tukwikuya yarinya a kai ta gidan da za a zo a yi da na sani. Salahul mar'a, gyaruwar mace, ya ta'allaku bi salahi zaujiha, yana da alaƙa da gyaruwar mijinta. Idan kin ba wa 'yarki ɗan kirki, za ki ga alheri. Idan kika ba wa 'yarki ɗan banza, to za ki ga sharri. Galiban abin da yake damun ku kwaɗayi, shegen kwaɗayi na masifa. Yarinya Allah ya ɗaga ta, ta samu mai neman ta mai mutunci, ana nan ana zaɓe, a kori wancan, wannan ya zo a wulaƙanta shi, laifinsa bai da kuɗi, bai da mulki, bai da sarauta. Ana nan ana jiran mai maiko. Yanzu kuma gidajen maikon ba sa samuwa. In kin ci maikon ma kya ci azaba kuwa. Haka ne, ba kina gadara za ki ci maiko ba, to ko kin ci kya ci azaba. Babban gida da mota da ɗan kayan makulashe, kullum da safe za ta samu shayinta da ɗan madara mai kauri da ɗan wainar kwanta mai kauri. Ba ta yadda ta ci ɗumame ba, ba ta yadda ta sha koko ba, ba ta yadda ta zama haƙuri ba. Kowa so yake ya samu mai jin daɗi ko da babu addini. Na yi magana da wata mata uwar yara, ta ce, "Malam, kuna ta wa'azi kuna cewa a yi bincike in za a yi aure." Ta ce, "Malam, yanzu waye zai ke bincike? Ai in Allah ya kawo ɗanka mai maiƙo, in dai ka samu mai maiƙo, ai ba sai ka yi bincike ba. Binciken shine yana da kuɗi ko bai da kuɗi. Ba a bincike akan wasu abubuwa da yawa, wallahi ana bincike akan me rufin asirinsa." Akwai mutumin da na sani, ana bani labari, an aura masa ya, ciwo ne na kanjamau da shi, ciwon AIDS, kuma an tabbatar yana da shi, amma fa a Amerika yake. Da aka tunda Amerika yake, aka tukuikuya masa yarinya, aka kai masa, aka gaya wa iyayen, aka ce, "Wannan faɗan da kuka ba da yarku ba shi da lafiya fa, yana da wannan ciwon na zamani fa." Sai suka ce ba wani hassada ake mata, yarinya za ta hau jirgi, za ta tafi Amerika, a zo a ce kaza kaza. Yayanta ya hana auren. Har an zo airport, yayanta ya ce ba za a je ba. Insha Allah ana dawowa, makocinsu ya ɗauki yarsa budurwa, ya ce gashi ta saya bayar, a tafi da ita. Kwaɗayi. Akwai matar da ni ɗin nan na yi sulhun aurenta da mai gidanta. Mai gidan mai maiko ne. Ina ba ku misali ne na maiko da kuke so. Ta ce, "Wallahi malam, mutumin nan idan na masa laifi, ɗaure ni yake a ɗaki, a kafar gadona yake ɗaure ni, ya sa igiya, yana da igiyar da yake ɗaure ni, yayi ta duka, in da ku in sha kuka. In na yi magana sai ce na sallame ki, ki je gidan ki ci gaba shan kunu da safe." Saboda a gidansa shayi ake sha da madara mai kauri. Na ce, "To ya za a yi, za ku rabu da shi?" Ta ce, "Wallahi malam, ina son kayana." Eh, za ta ci uban duka amma tana son kayanta. Maiko, ana son maiko, ko miya ne in ba maiko ai ba daɗi. Ku zaɓi masu addini. Ki sani cewa mijinki in ya kwantar miki da hankali shine zaki iya samun tarbiyyar 'ya'yanki da kiyaye ba. Wallahi duk wadatar da kika samu, idan ya zamanto mijin da kika aura ba na ƙwarai ba ne, ba za ki ji daɗi ba. Da yawa za ki ga wasu matan ba su rasa ci ba, ba su rasa sha ba, amma wallahi sai ki ga tana ta bushewa, tana yaƙushewa, saboda ba kwanciyar hankali, saboda babu nutsuwa, tana cikin wayyo Allah ta shiga uku. So duk wanda za a aura, manzo Allah ya faɗa a cikin hadisi cewa idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwiju. Idan ya zo neman yarku, wanda kuka yadda da addininsa, kuka yadda da ɗabi'arsa, to ku aura masa yarku. Duk wanda ya zo nema a gidanku, abin da za ku fara dubawa addini, sannan ku duba ɗabi'a, to ku aura masa yarku. Idan ku ba ku yi haka ba, takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Za a samu fitina a bayan ƙasa da fasadi mai tarin yawa ƙwarai da gaske. Manzo Allah yana faɗa a cikin hadisi: tunkahul mar'atu li arba'in, limaliha wa lidiniha wa li jamaliha, Wa li hasabiha fazfar bi dhati dini taribat yadak. Ɗabi'ar mutane suna auren mace don abubuwa guda uku ne. Duk wanda zai aure, ɗaya daga cikin wannan abubuwa guda huɗu kai suke zaɓa. Akwai wanda in ya zo yana darjewa ne ya zaɓi mace don addinin ta aure ta. A lokacin ba ruwansa da baƙa ce ko fara ce ko gajeriya ce ko doguwa ce ko siririya ce ko mai ƙiba ce ko mai jikin mata ne ko mai jikin maza ne ko aljana ce ko mutum ce ko ma mai, in dai tana da addini shikenan. Shi ba ruwansa da kama. Wani ya taɓa gaya mai ce, "Malam, da Allah ina so in dai da dama a haɗa ni da ɗaliba ta kirki mai addini da tarbiyya." Na ce, "To kamar wace kala?" Ya ce, "A'a, ba na tambayan kala malam." "Kamar wace irin sifa?" Ya ce, "Wallahi ni kowace ce, in dai tana da tarbiyya tana da addini shikenan." Kaga masu yin aure dan Allah kenan. Duk wanda ya aure ki dan kina da kyau, saboda kyanki ya aure ki kurin, ba dan addinin ki ko tarbiyyan ki ba, to ina tabbatar miki sai kin biya harajin wannan kyan a gidanki. Dan duk inda mace take da kyau, insha Allah ta'ala ki bata dama ta zauna a gidanta shekara 1, shekara 2 ta haihu, shekara ta 4 ta haihu, shekara ta 5 ta haihu, shekara ta 7 ta haihu, shekara ta kaza, iya yawan haihuwarki iya yawan raguwarki. Inda take garau take gangariya, haihuwan nan yana rage ta. Haihuwa tana rage mace, kuma komin daɗin da take ci, kuma komin kwanciyar hankalin take ciki, dole sai ta ragu, sai ta canja. Tana tsufa, ‘ya'yanta suna tasowa. To yaya wanda ya aure ki saboda kyanki? Ina gaya miki ne don ki samu rayuwa mai daɗi. Ki daina bari namiji ya zo ya zaɓe ki wai ya aure ki wai saboda wai ke kyakkyawa ce. To ranar da kyan ya wuce, ya zai da ke? Sallaman ki zai fa ya je nemo wata mai kyau wacce ta fi ki kyau. Riga ka ɗauke ta ne don tana da kyau, ranar da ka karɓi da ita ba. Mijinki ya auro ki don ke kyakkyawa ce. To ranar da ke shekara 3, 4 kin fara jego, kina tara tsummo kara da kayan fitsarin yaro, kin fara fita daga hayyacinki, fuska ta fara mokaɗewa, wallahi tallahi canja ki zai ji kin ishe shi, saboda daman wannan kyan ne ya ɗauke shi. Akwai wanda yake zaɓen addini. To mai zaɓen addini shine masha Allah tabarakallah, za a samu sauƙin rayuwa mai daɗi da shi. A samu kyau, a samu addini, to wannan abu ne mai kyau, da kyau da addini. Kin ga a nan ko shekara 40 kuka yi, billahi azimu bai zai rabu da ke ba. Wata mata an je kotu wata rana, alkali ya sa masinja ya kira ƙara, sai ga dattijuwa ta fito da ita da mijinta, an zo gaban alkali. "Kai, me ya ƙararka?" "Yallaɓai, ranka ya daɗe alkali, mata ta ce na sake ta, ta ce bata saku ba." Wata mata ce mijin ya sake ta, ta ce, "Wallahi ban saku ba, ba inda zani wallahi." "Me ya faru hajiya, zaki magana?" Ta ce, "Ina da magana ranka ya daɗe." Ta ce, "Yau muna da shekara sama da 50 da shi, muna da 'ya'ya har da jikoki. Yanzu na shekara 50, ya auro ni ina yarinya, ban san kaina ba, ba ni da wayo, kyau na ya gani ya ɗauko ni ya auro ni. Yanzu bayan shekara 50 ya zo ya sake ni in je gidan wa? Wa zai aure ni? ‘Ya'ya rututu da jikoki barkate." Ta ce, "Wallahi ba inda za ni ko ban saku ba." Mai gida ce, "Ranka ya daɗe, na fa sake ta." Ta ce, "To yaya, ina za ni? Ubana ya mutu, uwata ta mutu, dangina sun mutu, ni ba da kowa in ba gidan wannan mutumin ba. ‘Ya'yanmu duk sun yi aure sun, ina zan tafi bayan ya ƙarar da ni? Shekara 50 ya ƙarar da ni, duk wani abu mai kyau a jikina ya lalata shi. Shikenan yanzu na zama ƙwallon mangwaro." Wato mutum in ya sha mangwaro ya tsotse shi sai wullar da shi. Yau wasu maza haka suke wa mata. In kika bari ya aure ki saboda wannan, to ba ki da bambanci da ƙwallon mangwaro. In yaro ya sha mangwaro ya tsotse, ya tsotse, ya tsotse, ya katse shi, ya gama komai ko me zai da shi? Jifa. To haka ke ma, da zarar kin haihu, kin haihu, ya samu biyan bukatarsa da ke, ya mai da ke kamar ƙwallon mangwaro, sai wullar da ke, sai je siyo sabo.
To ku gina rayuwarku akan gaskiya. Manzo Allah ya ce akwai waɗanda suke yin aure saboda dangantaka, yar dangi yake nema. To ranar da dangin suka mutu ba, sai ya sallame ki kenan. Shi albarinsa ai matarsa yar gidan su wane ne, yar gidan su wane ne, shi haka saboda wannan yake yin aure. Manzo Allah ya ce akwai masu yin aure saboda kuɗi, ana duba me kike da shi, babanki yana da maiƙo, a'a kina da 'yan kuɗi a hannunki, a'a kina da harka. Akwai masu yin aure da wannan. Duk wanda ya aure da ɗaya daga cikin waɗannan ba dan addini ba, to auren bayi da daɗi, ba za a samu rayuwa mai daɗi ba. Shi yasa manzo Allah ya ba da zaɓi, ya ce fazfar bi zati dini taribat yadak. Kai ƙoƙarin ribata rayuwarka ta aure da mai addini. Ki auri mai addini, kai ma ka auri mai addini. Imamun Nawawi yake cewa as-sahihu fi ma'ana al-hadith anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallama akhbara bima yaf'aluhu an-nasu fil 'ada. Annabi ya ba da labari ne dangane da abin da mutane suke aikata a al'adance. Fa innahum yaqsuduna hadhihi al-khisal al-arba', suna zaɓen waɗannan ɗabi'u guda huɗu ne. Wa akhiruha indahum zatu din. Mace ta ƙarshe da ba a fi damuwa da ita a aure ta ba shine mai addini. In an ga mai kyau sai a aure ta don kyau, a bar mai addini. Idan an ga mai kuɗi sai a yi rububi a aure ta dangane da kuɗinta ba don addininta ba, ko da kuwa shaidaniya ce tana bin maza, in dai tana da kuɗi za a bi ta. Idan an ga 'yar dangi, 'yar asali, 'yar dangi wanda take da kaza da kaza, ko da ba ta da addini sai a je a aure ta. To duka waɗannan abubuwa da mutane suke yi ba shine zaɓin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zaɓa ba. Shi annabi cewa ya zaɓi mai addini, a zaɓi mai addini, ko gurguwa ce kuwa, in dai tana da addini ita ce lamba ɗaya. Haka shi ma miji, ki ƙoƙari ki zaɓi mijin da yake kula da addini, ya san Allah. In kin auri mai tsoron Allah shine zai ji tsoron Allah, ba zai zalunce ki ba. Da ya tashi zai cutar da ke, da an tunatar da shi aya ko ya tuno akwai kabari ko ya tuno akwai mutuwa, zai tausaya miki. Amma mace ta zo ta faɗa hannun gashi gashi nan. Yanzu wani ɗan fashi da makami ta aura, ta ce dare idan ya yi sai ya ɗauki bindiga sai ce goge min ita da auduga. Ta sa ta goge masa bindiga, ta gyaggyara masa, ta rataya masa, ce Allah ba da sa'a, ya fita fashi da makami. Wata ɓarawo ta aura, ɓarawo, sai dare ya yi ƙarfe 2 yake fita, ya ɗauki makami ya fita ya shiga gari, yana tsallaka gidan mutane yana sata. Kuma munafukar Allah ta san ɓarawo ne amma tana zaune da shi. Akwai wacce ta auri ɗan luwaɗi, ta ce wallahi malam a idona na sha kama shi a falona yana shigo da yara maza yana kwanciya da su. Ta ce wallahi bayi da lokaci na malam, sai ya kwashe shekara bai waiwaice ni ba, saboda yana da matansa maza, amma fa yana da kuɗi, amma fa yana da maiƙo. Ina rayuwa mai daɗi ana? Ba kowane namiji ba ne in ka gan shi da kyalkyali za ka je ka aure shi. Ka je ka aure wa kanka bala'i, ka je ka aure wa kanka masifa, ka je ka aure wa kanka sharri. Akwai wanda ta aure dan secret society, matsafi ne, ita kanta tsafi yake da ita kuma ta sani. Akwai wanda ta auri boka, tana kallo yana harkar bokanci, yana alaka da aljanu. Ai ta kawo masa maguna da kuliya kuliya kuliya, mage mage, yana ta tara su a ɗaki, sai tara guda 1000 a ɗaki ɗaya, yana ciyar da su, yana zuwa yana bokanci da su, tana sane. Ku matsalar ku, in dai za ku samu ku ci mai kyau, ku sha mai kyau, ba ruwanku da meye sana'ar mutum ko mai addininsa. In ka ji ta yi shiru, to tana tsotsa, tana tatsa. Wata idan Allah ya mata arziki da tunani, tana yin bincike kafin ta yi aure. Dole ne ki san shi, ba wani namiji zai zo aure ki bai san ya kike ba, sai ya gama bincike. Har unguwarku zai rinka zuwa yana ɓadda sau, baki sani ba, ya binciki makota ya halinki. Amma ku rawar jiki ake yanzu, da ya fito sai a ce a fito, a fito maza a yi aure. Ubanki ya kashe miki kuɗi 100,000 kaza ko miliyan kaza, wata ɗaya wata biyu ku fara uwa ka ubanka da mijinki.
Aure addini ne, kuma shari'a ta ce a yi aure. Wa ankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadlihi wallahu wasi'un alim. Allah ne ya ce a yi aure. So aure addini ne. Shi yasa Imam Ibn Kasir a ƙarƙashin wannan aya ce amara Allahu tabaraka wa ta'ala bit tazwij. Allah ya ce a yi aure, ya ku iyayena mata. Shi yasa farkon lakca ta na gaya muku, babban burin ya mace in ta ɗaga aure. Duk wanda ya tara 'ya'ya mata, 'yan mata matasa, burinsu ya aurar da su. To a nan auren ake rubtawa. Ya ce wa qad dhahaba ta'ifatun min al-ulama ila wujubihi. Wasu daga cikin malamai sun tafi cewa aure dole ne ala kulli man qadara alai, ga duk wanda yake da ikon yayi aure. Sun kafa hujja da hadisin da manzo Allah ce ya ma'ashar shabab, annabi ne ya ga taron matasa yace man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, wanda ya samu ikon aure ya je ya aure. Duk wanda yake da dama ya je ya aure, fa innahu aghaddu lil basar. Ya ke yar uwata, aure yakan sa ki kame ganinki. Duk yarinyar da ta zauna tana zaman budurci ta riƙa har ta zama kuɓewa riƙaƙƙiya ta ita ya aure, to fitina za ta yi ta a cikin al'umma. Yin aure yakan sa mace ta kame, ta samu kam, ta samu nutsuwa. Haka yin aure yakan sa namiji ya kame, ba zai yi sha'awar zina ko kuma ya aikata barna ba. Amma yau da yawa akwai matan da zaki ga suna yin wato barna kafin su yi aure ta adi, sai ta gama kewaye mazan unguwansu gaba ɗaya, sannan wanda tsautsayi ya ɗebe shi ya zo ya kwashe ta ya tafi da ita. Ya ɗebi masifa ya kai gidansa saboda ba ta da kamewa. Bai sani ba an yaudare shi. Me yasa ba ta zuwa makaranta, ba ta da ilimin addini, ballantana ta san Allah ya haramta kaza, ya haramta kaza. Shi yasa yau a wasu wurare ba a yadda ma a yi aure sai an yi gwaji. Yau ka je ka ɗebo wata, ta je ta ɗebo wata masifa, a je a gwada ta a asibiti lafiyar ta kalau, saboda tsabar rashin aminci. Kamar yadda mazan su kansu su ma ba amincin bane da su, sai wanda Allah iza ba. Akwai wanda sai ya gama zinace zinacen sa sannan ya je nemo matar da zai aura. Shekaran jiya ɗin nan muna karatun tafsiri da mata irin wannan lokacin. Wata mata ta aiko takarda ta ce, malam, ina sallah, ina azumi, ina sadaka, ina karatun Qur'ani, abubuwa na ibada ina yi, kuma da aure na, amma malam na kasa daina zina. Ta ce ba fashi. Kin san me? Ta saba tun tana yarinya. Shi sa wallahi wallahi iyayena mata, kun ci amanar 'ya'yanku idan ba ku tsare su ba. Kuna barin 'ya'yanku suna fita ba ku san inda suka je ba. Mace kurin sai ga ki tana guda kina tara 'ya'ya, amma ba ki da control akan 'ya'yanki. Kowane namiji zai iya zuwa kama 'yarki. Wai yau lalacewa ta kai ga maza iyaye, mutum zai shiga gida 'yarsa budurwa bata dawo ba, bai san ina ta je ba ko bai tambaya ba. A gaya mata in ta dawo ta rufe gida. Yarinya budurwa ita za ta rufe mai gida? Uwa kuma tana sane. Akwai waɗanda suke tijara da 'ya'yansu. Ai wance farin jini ne da ita, wallahi kullum ta dan dawo da yar 5,000 7,000, ni kan wannan haihuwa ta yi albarka. Eh, ta dawo da 5,000 7,000, samari suna ba ta kuɗi ba. Bari in gaya muku wani abu guda. Yanzu saboda al'amura sun canja, kwaɗayi da rashin tarbiyya, yanzu mutum a gida zai zauna, uba ne, wayar da yake riƙewa wayar 3,000 4,000, uwar yarinyarsa, uwar yarsa kan ko wayar ma ba ta da ita. Amma wallahi yarinya ƙarama budurwa za ki ganta da wayar 150,000. Yar talaka ki ga babbar waya a hannunta tana harka da waya. Waye bata? Noma ubanta ya sai mata? Tattasai da tumatir ya kasa a kasuwa ya sai mata? Waye bata? Samari. Kuma irin wannan yarinya wai ana alfahari da ita, wai tana samun kuɗi. Duk yarinyar da kuka tana shigo da kuɗi gida, tana shigo da kuɗi gida a wannan zamanin, wallahi ku bincike ta. Duk yarinyar da kuka tana sanya atamfar dubu kaza, kuma iyayenta ba su suke mata ba, ba wani yayanta yake mata ba, Ku bincike ta, watakila mutuncinta take bayarwa ake bata waɗannan atamfofin. Kuma lokaci ne. Akwai yarinyar da ita take cefe nema a gida. Eh, ubanta ya haife ta tana ɗan haske haske, ita take sai musu katan ɗin taliya, ita take sai musu buhun shinkafa. Idan babu kuɗi, uban yar take bayarwa. Yarinya ce karama budurwa, ko aure ba ta ba, ba kuma aikin gwamnati take ba, ba kuma sana'a take ba, ba ɗinki take ake ba ta kuɗi ba, ba kaza ba, ba kaza ba. Tsabar tana da samari, tana da wai farin jini, ita take ɗaukan nauyin gidansu. Akwai lalacewar da ta wuce ka haifi ya, wai a ce yarinyar ka budurwa, ba sana'a, ba aure, ba miji, ba aiki, amma wai ita take ɗaukan nauyin ku? To ina ta samu kuɗin? Ku gaya mu. Tarbiyya ta lalace. To wannan ta sa ake zuwa a yi auren ba a jin daɗi, saboda an ginu akan ƙarya. Kuma shi namiji mayaudari ne, buƙatarsa ya baki ya lalata ki, ya lalata ki, ya ci mutuncinki, ya ci mutuncin 'ya'yanki. Duk macen da ta kuskura ta bari namiji ya yi alaƙa da ita ba ta sunna ba, to ta tona wa kanta asiri, ta tona wa 'ya'yanta da tattaɓa kunnanta da jikokinta asiri. Don wallahi tallahi, daga ke har zuri'arki gaba ɗaya ba zai taɓa ganin ku da mutunci ba. Shi yasa ina kira ga 'yan mata, ku tsaya ku yi addini, ku daina ruɗuwa da wannan rayuwar ta ƙarya. Ku kare mutuncinku, a yi aurenku, ku shiga gidan mazajenku, wani namiji bai taɓa alaƙa da ku ba. In ku kika ce za ki yi, to za ki ga baƙin ciki, za ki ga tasku a rayuwarki. Ku kiyaye, ku mutunta kanku, kar ku jawo wa 'ya'yanku abin zagi. Wani yaro ya zo a anguwa, mara kunya ne, tsageren yaro, yana yawan mutane rashin kunya. Sai ya je ya yi wa wani mutum rasar kunya wata rana, wani babban mutum. Sai ya ce, "Yanzu wannan yaron kan ba shine dan wance ba?" Aka ce, "Eh." Sai ce, "To idan ka je ka gaya wa uwarka da ta haife ka, ka ce mata ta san wani, ka ce ka gaya mata ta tuno lokacin muna yara abin da muka yi da ita. Ka gaya mata ta tuna lokacin da take zuwa ɗakin wane tana kwana, ɗakin wane tana kwana, ka gaya wa uwarka." Ai da ya gaya wa yaron nan wannan magana, sai ya tsuguna. Ai daga nan ya daina rasar kunya. Kin san me? Uwarsa ce ta jawo masa. Kin yi tsiyar da hatta 'ya'yanki sai an gadar musu tattaɓa kunnenki. Wani yaro ya bugo mun waya, "Akaram kalla, na gajiya, ni ustaz ne, malamin islamiyya ne, ni na haddace Alkur'ani, ina ma limanci a unguwarmu, alhamdulillah, ina zaune da mahaifiyata, amma damuwata nayi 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 mahaifiyata ta gaya mun babana, ta ki ta gaya mun." Kun ji abin da na gaya muku? Mahaddacin Qur'ani, malami ne, yana da islamiyya, yana tare da uwarsa. Yayi yayi ta gaya masa waye babansa, tana ta masa kwana-kwana. Ya ce, "Malam, gaskiya na bugo ne in gaya ma, ni fa tun ina haƙuri na kasa haƙuri." Daga baya wani maƙocinmu ya ce, "To ka yi haƙuri da magana da zan gaya maka, ka yi haƙuri." Ya ce, "Kaga mahaifiyar nan taka?" Ya ce, "Eh." "Kaga gashi Allah ya girmama ka, ya mutunta ka, ka zama mutumin kirki?" Ce, "Eh." "Wallahi yawon banza ta yi ta haife ka. Ka daina ɓata lokaci kana ta jayayya da ita ta gaya ma babanka, ba ka da uba. Ita kanta bata isa ta ce waye ubanka ba. Gashi kuma zaɓin Allah, Allah ya zaɓe ka, ya ɗaukaka ka." Yanzu dan Allah, 'yan uwana mata, wannan mata bata cuci ɗanta ba? To me yasa ake taimako wa'azi ku kame kanku kuke ƙi? Me yasa wai yau ake gudun addini? An fi son shedanci da tsiya, a yi ta koyi da 'yan wasa. Shi yasa manzon Allah ya ce wani sahabi zai yi aure, ya ce, "A nazarta ilaiha, ka ganta kuwa?" Hakki ne a shari'a yarinya ta ga wanda za ta aura, shi ma ya ganta. Kuma kar ku ɗauka kyau fa fari shine kyau. La, kyau wata ɗabi'a ne a zuciyar mutum. Yanzu za ga wata baka ce, amma wani sai ya ga a duniya ba wanda yake so irinta.
Haka ne. Wata kuma fara ce, za ki ga wallahi yanda fara ce, amma yanda kika ga wato subhanallah kamar biri take. Gashi fara ce amma kamar biri take, ba ta da fasali. Wata sai ya ganta mummuna, wani kuma sai ya ganta kyakkyawa. Kowa a duniya matarsa ita tafi kowa kyau, sai dai dan abin da ba a rasa ba. Mutumin nan da ya ganta ya ce ka ai manzo Allah ka ya ce ka ganta, sai ce undur ilaiha fa innahu ahrama an yu'dama bainakuma. Ahra kai afwan, ahra an yu'dama bainakuma. Lalle ka je ka ganta dan zaka iya ganin abin da zai hada soyayya a tsakaninku. Wancan mutumin sahabi da ya shiga ya ga matan nan sai ce kai gaskiya ba ta da kyau. Sai ce to amma akwai wani abu guda na haƙura, na ce bari in zauna da ita saboda Allah ne ya biyayya wa iyaye. Ya ce wallahi sai da na wayi gari wannan yarinyar a duniya ba wanda nake so irinta. Ya ce ban taɓa ce mata tashi ki sallah ba, sai dai in ga tana sallah. Ya ce ba mu taɓa faɗa ko jayayya da ita ba, in ce ɗauko, ai kafin na ce ta ɗauko ta ɗauko. Ban taɓa samun matsala abinci da ita ba, ban taɓa jayayya da ita za ta fita unguwa ta ce sai ta fita ba. Jiya ake mana fatawa a wajen karatu, wai wata mata ne ta aiko mana takarda, za ta je unguwa, za ta je gidan biki, sai mijin ya ce wallahi kake yadda ki fita, in kika fita ta wannan ƙofar, in kika fita wallahi in kika fita ta wannan ƙofar a bakacin aurenki. Sai da ya fita sai ta tsallaka windo ta fita. To ba cewa ya in kin fita ta wannan ƙofar ba. To sai ta tsallaka ta windo ta ƙetara, ga ta miƙa jakarta niki niki ta hau kan windo ta dira. Sai da ya dawo ya gabata nan, yanzu fita kika yi ko? To wallahi a bakicin aurenki. Ta ce wallahi ba ta ƙofa na fita ba, ta windo na fita. Kin ga aurenta yana nan. Bala'in sai ta fita dole. Ina ba ta ana fahimta. Wannan mutumin yake cewa, ya ce ina tashi, kai afwan ba ma sahabi ba ne, wani malami ne yake ba mu labari a nan ƙarshe ƙarshe ne. Ya ce wallahi duk radda na tashi da daddare na yi juyi sai dai in tarar da matan nan tana ƙiyamun laili tana karatun Ƙur'ani. Ya ce sai na ga nesa take da nima wajen imani da taƙawa. Ya ce ga biyayya ga mahaifiyata, tana bin mamata fiye da yadda ke tsammani, amma fa in kin ganta kamar daga kabari ta fito, ba fasali. Ya ce sai da na wayi gari a duniya ni kuma ba matar da nake so irin wannan, saboda akwai ladabi, akwai biyayya, akwai haƙuri, akwai kula da hakkin miji. Kenan wannan yana nuna miki ya ke yar uwata, abinda zai dawwamar da ke ki samu rayuwa mai daɗi a gidanki, ba za ki samu tashin hankali ba, ladabi, biyayya, tsafta, ɗa'a, girmama miji, haƙuri, kai zuciya nesa. Ba sai kin je gidan boka ba. Kar ki yadda ki kashe kuɗinki a zuwa gidan boka wai don ki mallake miji. Kin ga namiji wallahi kamar yaro jariri yake. Ɗanki kullum yana hannunki ko kina rigawa kina rigawa, amma yana binki. Ko kin dake shi sai ya dawo wajenki saboda ya san kina kyautata masa. Ya zo ya yi kuka ya yi kuka, ki daka mai tsawa kuma ki ɗauki mama ki bashi ya sha, ki wanke masa kashi, ki gyara masa fuskarsa. To haka namiji yake so, ki ja shi jikinki, ki zama mai haƙuri, kuma ya ga kina tausayinsa, kina kula da al'amura da ya shafi rayuwarsa, ya ga cewa ba mace ce da kike neman ki kassara shi ko ki illata shi ba. Duk mijin da ya san matarsa tana ba shi kulawa, to bai da matar da tafi wannan. To amma matsalar ku ba ku gane wannan sirrin ba, sai ku kare a gidan boka. Boka annabi ya ce duk mace ko namiji da ya je gidan boka sallarsa ta kwana 40 babu, ko kayi Allah bai zai karɓa ba. Sannan kuma duk wanda ya je gidan boka ya ma gaskata boka akan abin da ya faɗa, to ya zama kafiri, ya kafircewa da abin da Allah ya sauka annabi Muhammadu. Amma yau idan an je gidajenku abin da ake neman ba a samu. Ka ga mace in za ta fita unguwa tsafta, Kyal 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 kyal, an sa jan baki, an sa gazal, an liƙa wannan, an makala wannan, wani digon a nan, wani digon a nan, wani a nan gurin, wani a can. Du ta yi kwalliya, an yi ƙunshi, an yi lalle, amma fa in za ta fita unguwa, wallahi in kin je ɗakin ta ba zai shigo ba saboda tsabar tsummo kara. Ɗakin ta baya shigowa. Akwai matar da baƙi idan ta yi sai ta ce ku dakata, ku tsaya, ku tsaya, sai na kimtsa, saboda ɗakin ta baya shigowa. Dan Allah wannan ya mijinta zai yi? Akwai mai gidan da na sha faɗa a karatu, dawowa ya yi gidansa yana jin bacci, yana kwanciya sai ya ji ya kwanta akan warin takalmi. Takalmi wari, yara sun zo sun yi jefe-jefe, har sun jefa takalmi a gadon uba. Wallahi matan nan bata sani saboda ba ta da tsari. Wani kwanciya ya tarar da yana sa kansa sai ya yi filo da burodi, irin jiƙaƙƙen buredi, yara sun sha shayi sun yi jifa da shi, yana makawa sai toshe masa kunne, ya sai ji kamar wani kashi. Yaya aka yi? Wallahi ka yi haƙuri, wallahi baby ce ta ɗauka ta yi jifa da shi. Kina ina? Kina ina? Baki da tsari, kazama a gida, mai tsafta a waje. Tsaftarki ana ganewa ne in kin je gidan biki. In dai za ku je gidan biki kam nan kan kuna kashe kuɗi, ku kwalliya, ku yi ado, amma mai gidanku kun haramta masa ya ga tsaftar ku. Yanzu akwai matar da fa mijinta fa zai zo suna hira, suna magana, in suna magana sai ya haka ya sa hannu. Kin ga haka saboda kar ta buge shi da warin baki. Eh, ina jin ki wallahi, ina ji, ina ji. Kin ga hakan nan ya kare saboda me? Bakinta yana bugawa, ba ta goge bakinta. Ga bishiya darbejiya a gidanta, mai kwanta sa yara su ballo su rinka taimaka mata, ba ta yi. Wai wata mata ne, wai mai gidanta wai ya kawo, ya sai musu sabulu da ita da kishiya. Duk ƙarshen wata sai ta zo ta ce ni kan maganawa ma na ma rago. Kishiyarta ta ƙarar da sabulu, wai dan neman suna sai ta ƙi ta yi wanka dan kar a ce tana ƙarar da sabulu. Sai ya ce, mijin ya ce banzan bazara, ashe ƙazama ce ki, ba kya wanka ne shi yasa kike rage sabulu. An ba da sabulu guda 10 misalin a wata, kin dawo da guda huɗu biyar, kenan ya nuna ba kya wankan kirki. Ba tsafta, ɗakin ki ba zai shigu ba. Mai gidanki ya zo wajenki ya ji ki kina tashi, ka ji mace tana hamami. Haba, kin wulakantar da mata, kin tozartar da mata. Ai sai namiji hamami kam, sai namiji. Ai maza su ne ƙazamai, su ne ƙazamai. Amma mace ai so ake a rinka ganin ki fefes, mai gidanki ya ganki tatas. Wata mata cikin sahabbai za ta aurar da yarta, sai take cewa yar, ya ke yata, ki sani cewa za ki je ki tarar da rajulun lam ta'alifihi, mutumin da baki saba da shi ba. Za ki je ki zauna baƙo da baki san shi ba, za ki je garin da baki sani ba, za ki je gidan da baki sani ba. Amma ina miki wasiya kamar haka. Abu na farko, duk inda kike kasance karki yadda mai gidanki ya dawo ya tarar da ke baki gyara jikinki ba. Ta ce mata kuma karki yadda ki matsi mijinki a lokacin da kin san akwai wani abu mai ɗoyi ko bashi ko tsami ko wari. Mace mai sanin ya kamata, mai wayo, ba ta matsawa kusa da mijinta a lokacin da ta san akwai wani abu da bata tsaftace shi ba. Karki yadda mijinki ya sa hancinsa a jikinki ya ji ɗoyi. Yanzu nan idan ina so na gane na yi wanka ko ban yi wanka ba, kun ga a hannuna nan in na yi haka, in na ɗanɗana, idan jikina a tsaftace yake zan ji normal, idan ko ba tsafta zan ji ɗan gishiri gishiri haka, to ba wanka kenan. In kina wanka a kai ki gwada, na baki assignment ne, ki ɗanɗana jikinki, za ki rinka duk da kika jikinki akwai gishiri gishiri, to akwai matsala. Aje aje a yi wanka. Akwai fa matar da fa mijin fa zai dawo zai ce, "Biba, kin yi wanka ko yau?" Haba da Allah. Haka kitso, ku yi haƙuri, yau karatu ne na cikin gida za mu yi, mu rufa kanmu asiri ko? Yauwa, ku yi haƙuri wallahi. Shi yasa daman na ce miki ina so in miki lecture da zaki samu rayuwa mai daɗi a gidan mijinki, dan ba daɗi mijinki ya wulaƙanta ki. Ba daɗi mijinki ya wulaƙanta ki. Kitso, akwai matan da rikici suke da mazajensu akan kitso. Sai shi zai ce, "Dan Allah, dan Allah ki rufa mu asiri, yau kan na dawon tarar da gashin nan, don Allah ki je ki kitso."
In abin da na faɗa ba haka ba ne, da Allah wata daga hannu ta min gyara. To yaya za ki samu rayuwa mai daɗi alhali ba ki da tsafta a gidanki? Shi yasa da yawan ku mazajen ku suke muku kishiya. Wani mutum ya zo ya same ya ce, "Malam, wallahi ina zaune lafiya da matata, kuma ina son ta, ba na son ta ba, amma ta yi wani abun da gaskiya yanzu ta fita a raina. Akwai ladabi, in na ce ma ba ta da ladabi na zalunce ta, akwai girmamawa, amma malam, wallahi sai na ƙara kishiya." Na ce, "Me ya faru?" Ya ce, "Ƙasa ma ce, ƙazanta na hauka." Ya ce, "Gidana ba na iya baƙo, ka tarar da yara cikin datti, yaro ya yi fitsari ba a wanke ba, wani ya yi kashi ba a goge ba, wando da kashi an je an ajiye shi a bakin kicin." Ya ce tarkace a falo, kaga cokali a falo, kaga kwanon miya a ƙarƙashin gado, kaga an ci abinci an bar kwanuka. Ya ce ka zo gidanka ka rasa ina ma za ka zauna. Ya ce na yi faɗan, na yi faɗan, sai na lura kamar uwarta ce ta koya mata ƙazanta. Ya ce wallahi sai na ƙara. Kin ga wannan zai yi mata kishiya ne, ba wai dan yana so ya cuce ta ba, saboda ita take cutarsa, ba ta da tsafta. Ai mace ta kware ita ce gidanta kullum da turare yana ƙanshi, jikinta masha Allah, tana kula da jikinta, ɗakinta kullum turare, tana yawan kula da kayan ɗakinta, tana sharewa, ba a ganin ƙura. Amma yanzu matan yanzu wasu ma miya za ta zuba mijinta fa, kwanon da wani ya ci abinci a nan za ta zuba mijin, sai a sa yatsa a katse saman kwanon, sai a zuba miyar saboda a ƙasa zai saje. Duka ana yi. So ki zama mai tsafta, ki zama mai kula. Abu na ƙarshe da zan tsaya a kai, ya ku iyayena mata, zan gaya muku wasu abubuwa a gurguje waɗanda su suke muku illa a gidajen aurenku, kuke shan wahala. Ni kuma bana so ku sha wahala. Abu na farko shine, duk macen da ta yadda ta zauna a gidanta ba ta da ilimi, ba ta zuwa karatu, to za ta yi wa kanta illa. Ki je ki ilimi, maza suna son mace mai ilimi, mai karatu. Ki zama mai karatu, ko da mijinki jahili ne, to lallai ki yi ƙoƙari ki zama kina zuwa makaranta. Ilimin nan guda biyu, ilimin addini da na zamani, in miji ya ba da dama a yi. Idan bai ba da dama ba kuma, to a kula da na addinin. Idan an kula da wannan, to zai taimaka a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali da walwala da nutsuwa. Ki ƙoƙari ki sa mijinki ya rinka karantar da ke, ko da ku ya rinka siyo miki kaset ne ko memory card mai karatu a ciki, kina yawan saurara, kina kicin ɗinki kina jin wa'azukan malamai. Wannan wa'azuka da kuke kallo da kuke ji zai gyara ku. Yanzu laccan nan da kuka zo aka yi muku yau, don Allah baki karu ba? Da Allah bai zai gyara miki zama ba? Ai da mijinki ya san labari yau, tukuici ma zai bayar, dan na tabbatar zai tarar da gidansa a gyare sama da yadda yake tsammani. Yau na sani da yawa akwai mazajen da abincin da za a yi musu ma na daban ne, saboda an sha wa'azi. Kenan zuwa makaranta da sauraron wa'azi yana da amfani. Kuma mijinki ya rinka ɗaukan ki yana kai ki wajen karatu. Sannan kuma littafi da zai iya taimakon ki, ba wai sai na soyayya ba, littafi na addini a rinka karantawa cikin lokacin da Allah ya baku. Sannan kuma lallai mace ta yi ƙoƙari, wato ta rinka samarwa kanta garan bawul duk watan duniya. Menene abu mai kyau a gidan nan, menene bai da kyau na gyara. Yawan sauraron Alkur'ani zai taimake ku ƙwarai. Abu na biyu da yake rusa ku a gidajenku, neman kuskuren miji. Ke kullum so kike mijinki ya laifi ki yi magana, ba ki da haƙuri. Ai ranan ma ya min kaza, ai ranan ma na zuba ma ido ne na ƙyale ka, ni wulakancin da ake min a gidan nan, an mai da ni baiwa, an mai da ni bare, ai daman ba ma so na kake ba, daman baffana ne ya zo ya takura mun na aure ka, ni da na san haka kake wallahi ba zan aure ka ba, kaza kaza kaza. Ke komai sai kin yi magana. Talammusu zallati wal atharat wa tatabbu'il atharat kenan. Ana neman tuntuɓin mai gida. Ai ranan ma na ji ka kana waya da wata, kawai ƙyale ka ne, wallahi saura ka dan fasa wayar. A har kin yi ƙwarin da zaki fasa wayar mai gidanki? To wataƙila ɗan kasuwa ne, wata ce ta bugo masa waya za ta sayi atamfa, ba zai yi mata waya ba? Wataƙila malamin makaranta ne, ɗaliba ce ta zo tana karatu, wani abu bata gane ba, ta kira shi ta tambaya. Wataƙila liman ne mai ba da fatawa.
Ba za a kira shi ba. In an ji muryar mace kawai shikenan sai a ce yana magana da matan banza. Sa ido, sa ido, ba ku da haƙuri. Ga satar wayan miji, a sace miji da an ga ya fara bacci yana juyi, sai a ɗauke wayarsa, sai a shiga banɗaki. Ba tsuguno take ba, ba bayan gida ba, ba kaza ba, ashe wayan miji ake dubawa. Ana ta dubawa, duk lambar da ta ga an rubuta KRD, to yanzu haka wannan Aishatu ce, ya canja mata suna, sai ta ɗauka ta kwafe. Wallahi akwai matar da aka kama ta tana bin wayar mijinta, duk ta kwakwafe lambobi, sai ta je ta bugawa. In ta buga sai ta ji namiji ya ɗauka, "A don Allah ya haƙuri, wrong number ne." Ashe wai tana neman ko mijinta ne ya ɗauki wasu wayan wasu mata yake magana. Wa ya kai ki? Wa ya kai ki? La tasalu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum. Ku daina zuwa kuna bincike, wala tajassasu. Wannan ba daidai ba ne ba. Kuma mace dole ta zama mai haƙuri. Namijin nan nake gani, wallahi muna da matsaloli mu maza, duk ga mu nan a nan. Wallahi muna da matsaloli, ba mu da haƙuri wani lokacin. Sannan ga rashin kulawa. Namiji matarsa za ta caɓa kwalliya, ta yi ado, ki kashe kuɗi, amma wallahi tallahi idan ya zo ko kallon ki ba zai yi ba. Ki ga mace ta zo gaban mijinta tana ta wani rangwada, ta yi kwalliya, ta shafa kaza. Gogan naki shi wayarsa ma yake gani, bai ma san kin yi kwalliya ba. Kuma Allah da yi ku kuna so in kun yi abu a faɗa a ce ka, amma fa wance yau kin yi kyau, Allah wallahi kuwa, sai ki ji daɗi, gobe ki gyara. Ko ba haka ba ne ba? To amma mu maza ba mu fiye yaba ba. In mun gani ba ma yaba, sai mun ga laifi mu faɗa. Ga kushe abu, ki gama ƙure a dakar ki, ki yi abinci mai daɗi, mai zaƙi, mai ɗanɗano, sai ma kin ƙara ma da kuɗin cefane. Amma wallahi gogan nan idan ya dawo, yana zuwa yana ci, ya na ji magi yayi yawa, ke wallahi hannunki bai da daɗi, wallahi yau gishiri yayi yawa, gobe magi yayi yawa, wannan mai so kike ki kashe ni, cholesterol ya kama ni, hawan jini, mai yayi yawa. Ke kuma wai ki dan zuba mai miya, wai ya dan shana, wai ya sa hannunsa yayi da malmale a cikin mai, a ce wai kin iya miya, sai ya zazzage ki akan wannan. Aikin banza, aikin wofi, ba ku da tattali, ba ki san ya kamata ba. Allah ya sani sai da kika ci bashi kika yi mai wannan miyar. Duk ɗabi'unmu ne, halinmu ne. Ga zuwa muna yaban matan wasu a gaban ku, sai mutum ya zo yana cewa kan ai matar wani ai tana da mutunci. In ya gaya miki haka, yana nufin cewa ke fa baki da mutunci. Zalunci a wajen maza ba sai na yi magana ba. To ku yi ƙoƙari ku yi haƙuri da zaluncin da mazajen ku suke muku. Idan kun yi haka za ku samu ainihin wato sauƙin rayuwa. Ku yi haƙuri da ainihin rowa ta maza. Akwai namijin da a waje zai kashe kuɗi, in ɗan kasuwa ne, kullum abincinsa shinkafa da miya da rabin kaza da lemo mai sanyi. Idan la'asar ta yi, can yamma ta yi, yana da wani mai balangu, zai ce a yanko mun na 1500. Shi kaɗai kamar kura ya cinye nama 1500. Amma ku kuma nan ya baku da fara da mai. Zalunci na mazaje. To duk mai gidan da yake wannan kamar yana rusa ainihin wato gidansa ne. Sannan kuma ki zamanto duk lokacin da mijinki ya buƙace ki, lalle kina da lokacinsa. Kada mace ta zo mijinta yana wahala a kanta, yana neman ki kina gudunsa. Akwai mata masu wannan ɗabi'ar. Wani ya ce, akar wakallahu, ni na kasa gane matata. Ya ce duk ranar da zan dawo gida, in Allah ya sa da zan tarar da ita, abinci na a kicin yake dama. In na ga dama in je in ɗauka, in na ga dama in bari. Ba ni da mutuncin da za ta kawo min abinci na, kuma ta shiga ɗaki ta kwanta ta saka sakata. Na yi ta bugawa, na yi ta bugawa, Kande na fa dawo, Kande na dawo. Ya ce wallahi tana ji na ba za ta buɗe ba. Haka zan haƙura in nemo ruwa da kaina, in ɗauko abinci da kaina, in je in gama cin abinci na, in tafi ɗakina in je in kwanta. In ka ga na haɗu da ita gobe da safe ta zo karɓan kuɗin break ɗin yara, ba ta da alaƙa da ni. Wata kuma mai gidan ya dawo tana kallo, ba ta da lokaci saboda tana kallon wasan kwaikwayo, tana kallon drama, ba za ta saurare shi ba. Irin wannan abubuwan duk suna rushe muku gidajenku. Ba ki da kulawa da mijinki, ba ki san ya kamata ba. In miji ya dawo, komai dakatar da shi ake yi. Da wanda za su zo su yi baƙi a gida, baƙuwarta ta hana ta zuwa wajen mijinta. In kin yi baƙuwa, mai gidanki ya dawo, sai ki ce, malama, kina da miji, ina da miji, ɗan jira ni zan je wajen mijina. Ko laifi ne? Kai ko mahaifiyarki ce ta zo, ki ce mata, mama, zan je gurin mai gida ya dawo. In matar kirki ne mahaifiyar taki, za ta ce je ki, je ki, je ki. Amma matsalar ku, in kun yi baƙuwa, kun yadda ku faranta wa baƙuwa akan ku faranta wa miji. Wataƙila ya dawo da gudawa, Ko ba haka ba ne? Yana buƙata a gyara masa banɗaki ya shiga, saboda kin ɓata banɗakin, ba kya tsaftace shi. Wataƙila ya zo ɗaukan wani abu ne, mota ta ya bata a waje tana diri. Kin je kin zauna wajen ƙawarki, ƙawarki ta fi mijinki. Wannan yana rusa muku gidajenku. Ku gyara. So ya ku ƴan uwana, ku kula da waɗannan abubuwan a gurguje. Akwai maganganu masu yawa da za mu faɗa. Wannan ita ce haɗuwar mu ta farko. Ina fatan kun wannan tsaraba da muka baku a wannan rana, Allah ya sa ta yi muku amfani. Na san yau na yi muku maganganu da yawa masu zafi, ku yi haƙuri, ku yafe mu. Amma ina muku albishir, insha Allahu ta'ala, ko a kaset ko a wani wuri za ku ji ni ma ranar da zan ragargaje maza. Zan yi na maza zalla, sirrin maza duk a buɗe muku shi. Amma yau dai fata na ku samu rayuwa mai daɗi. Allah ya ba ku rayuwa mai daɗi a gidajenku. Allah ya ba ku kwanciyar hankali da nutsuwa. Ya Ubangiji, ka karɓa mana azuminmu, ka sa aljanna makomarmu. Barin dakata a nan kan na cika ku da surutu. Wa bi hadzal qadri kifaya. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.